A halin yanzu fa babu gudu, sa'annan babu ja da baya. Sa'annan tuni ɗimbin matasa sun fusata, musamman a game da Kabiru Gombe, wanda yana da cikin manyan mutanen da ake ganin darajarsu a cikin arewacin Najeriya, sa'annan malamai ne masu daraja irin su Daurawa da kuma sauran manyan malamai. A inda suna daga cikin waɗanda ke taka rawar gani domin su ga cewa sun daƙile yin wannan zanga-zanga da aka shirya domin yi wa Baba Bola Ahmed Tinubu. Duk da cewa su ne waɗanda suka yi uwa makarɓiya a gaba-gaba, sa'annan suka tallata wa 'yan arewacin Najeriya Muslim Muslim ticket, sa'annan muka zaɓi wannan bawan Allah, amma daga ƙarshe ga halin da ya jefa mu. Sun ƙi magantuwa domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan abu, sai dai ma muna ganin su tare da manyan mutane suna ɗaukar hotuna, sa'annan suna dariya. Sheikh Idris Abdulaziz tuntuni ya bayyana gaskiya na cewa ya kamata a ce malamai waɗanda ake ganin darajar su, sa'annan suna faɗa ana ɗauka, su san da cewa akwai lokacin da zai zo ko sun faɗa ba za a ɗauka ba, sai dai ma a dawo musu da martani. To wannan lokacin shine daidai lokacin da Sheikh Idris Abdulaziz yake kwaɗaitar musu kan wannan lokacin ya zo, wannan lokacin ya zo. Kabiru Gombe, wani matashi, ya fusata, sa'annan ya kafa hotonsa, ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa, ya bayyana shi a matsayin cewa suna daga cikin malamai munafukan malamai, sa'annan malaman da ake rage musu wani abu domin me su ci gaba da ganin mutanensu a cikin wahala, kuma sa'annan su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, amma ta bayan fage fa ba malanta ce a zuciyarsu ba. Wannan matashi ya kokore Kabiru Gombe sosai ba ɗan kaɗan ba. Sa'annan kuma wasu matasan sun zazzage su Malam Aminu Daurawa da kuma sauran malaman addini wanda suka sa bakinsu a cikin wannan lamari. Ya kamata a ce su ja bakinsu su yi shiru, kamar yadda Sheikh Idris Abdulaziz ya bayyana musu cewa ku yi shiru da bakinku, sai an fi ganin mutuncinku akan ku yi magana, domin kuna daga cikin wanda kuka ƙirƙiri matsalar, amma kuma kuna nuna cewa tamkar babu ku aka ƙirƙiri wannan matsala. Ko dai mutum ya taya matasan nan yaƙi domin ya ga cewa an gyara Najeriya, ko kuma idan ba zai iya ba kada ya dakatar da su, kar ya zagi kowa, ya zagi kansa, ya dakata mutuncinsa, sa'annan aka zazzage shi, domin me an riga da an zo wuya.